Irin karan fashewar abubuwa kenan da aka je a jiya da daddare a Maiduguri, inda jama'a suka shiga rudani har ma da tserewa daga gidajensu, yayin da wasu suka yi zaton mayaƙan Boko Haram ne suka kai wa al'ummomi da ke zaune kusa da barikin Giwa hari. Hukumomin tsaro suka ce gobara ce aka samu a rumbun ajiye makamai na sojojin Najeriya. Yanzu haka dai kura ta lafa, mutane sun fara komawa harkokinsu na yau da kullum, kamar yadda Baba Gana Umar Gwani ya shaida min.
Kowa yana dawowa gidajensu, ana harkoki yanzu. Hanyar na wannan ta Giwa Barracks ana ta bi mutane, kuma kowa ya dawo gidajensu.
A wata sanarwa da rundunar sojin Najeriya ta fitar kan wannan hadari, ta ce tsananin zafi ne da aka yi fama da shi ya haifar da wannan gobara a rumbun makamai. Major Janar Abdulsalami Abubakar shine sabon kwamandan rundunar haɗin kai wadda take yaƙi Boko Haram.
At approximately 23:30 hours.
Ya ce da misalin ƙarfe 11:30 na daren ranar 30 ga watan 4 na wannan shekara aka samu gagarumin fashewar abubuwa masu ƙarfi a ɗaya daga cikin wuraren da muke ajiye makamai a barikin Giwa. Wannan abu da ya faru ya haifar da tashin hankali tsakanin al'ummar gari. Fashewar ta faru ne sanadiyar tsananin zafi da ake yi a Maiduguri da sauran sassan Najeriya.
Well as other regions of the country.
To ko ya kamata a magance afkuwar irin wannan hadari? Majo Sha'abu Galma mai ritaya wani masanin tsaro ne a Najeriya.
Hana aukuwar shi shine dai ci gaba da duba yanayin ɗaki yadda yake, musamman lokacin zafi ɗin nan da ya kamata ana ɗan buɗewa ana samun iska.
Babban arziki da aka yi shine ba a samu hasarar rai ko kuma jikkata ba daga sakamakon wannan hadari na gobara, kamar yadda jami'an tsaron suka tabbatar. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.